A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allahu yau za mu fara tattaunawa a karon farko akan dalilin da ya sa sojojin Nijar suka yi juyin mulki. Kuma dalili na biyu, menene dalilin da ya sa Nijar ta ba wa jakadun Faransa sa'o'i 22, su kuma Faransa suka ce jakadunsu suna nan daram dam, saboda haka babu inda za su tafi. Saboda Bazoum har yanzu bai yi murabus ba, dalilin da ya sa kenan su ba a ɗauke su a matsayin shugabanni ba, an ɗauke su ne a matsayin wanda suka yi juyin mulki. Dalili na uku kuma za mu wuce Sudan. Insha Allahu a Sudan shi ma za mu je menene dalilin da ya sa aka fara yaƙi tsakanin dakarun RSF da rundunar sojin ƙasar. Insha Allahu za mu fara a kan Nijar. A cikin ranar Juma'an da ya gabata, sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ba wa dakarun Faransa sa'o'i 44 da su tattare kayansu su bar ƙasar. Su kuma jakadun Faransa sun ce suna nan daram dam, saboda su wayannan shugabannin sojin da suka yi juyin mulki har yanzu ba a ɗauke su a matsayin shugabanni ba. Shugaba Bazoum har yanzu shine shugaba, saboda haka jakadunsu ba inda za su motsa. Kuma za mu wuce magana na biyu. Sojojin Nijar sun ba wa sojojin Faransa kusan 500,000, sun ba su wa'adin wata ɗaya da su tattara kayansu su bar ƙasar. Amma kuma su saura yanzu kwana 7 ne ya rage wannan kwanakin da sojojin Nijar suka ba sojojin Faransa ya cika. Akan magana ta biyu kenan. Kuma jiya in ban manta ba, soja abin nan Emmanuel Macron ya ce jakadun Faransa babu inda za su tafi, suna nan a jamhuriyar Nijar daram dam. Wai mene dalilin da ya sa su Faransawa ba sa so su fita su bar Nijar? Dalili na farko dai haka ne, Nijar suna da arzikin man fetur. Dalili na biyu, Nijar suna da uranium, inda za a iya cewa ita ce ta huɗu a duniya. A yau uranium inda ta fi ko'ina kenan, ita ce ta huɗu a duniya. Na uku, Nijar suna da man fetur kuma ga suna da gwalagwalai a cikin arzikin gwalagwalai a cikin ƙasa. Shine dalilin da ya sa Faransa ta ce ba za ta fita ta bar Nijar ba. Yanzu sojojin Faransa abin da ma suke nema kenan, inda jakadun nasu ba su bar cikin ƙasar Nijar ba, so suke a taɓa su ƙiris, ko sojojin Nijar ko mutanen Nijar su farwa jakadar Faransa, suna far musu, to abin da suke nema sun samu. Burinsu su yaƙi Nijar, su ce za su dawo da Bazoum kan karagar mulki. Yanzu dai akan abin da za mu wuce da tattaunawa shine abin da nake so ku gane guda ɗaya ne. Mali an yi juyin mulki, Burkina Faso an yi juyin mulki, Gini sun yi juyin mulki. A lokutan da su suka yi juyin mulki sun ba wa dakarun Faransa wa'adin wata 1 zuwa wata 3, ga baki ɗayansu sun fita sun bar ƙasar. Amma me dalilin da ya sa suka ƙi fita su bar Nijar? Kowa ya yi nazari fa, kuma kowa ya yi tunani. In ba ku kula ba kwanan nan, ai Faransa ta ce tana da buƙatar Algeria ta bata sararin samaniyarta don ta yaƙi Nijar. Amma Algeria suka ce su ba su yadda ba sam. Amurka da irin su Ingila da irin su Germany duk ba sa goyon bayan Faransa saboda ta yaƙi Nijar. To mene ne dalilin da ya sa? Saboda kowannensu yana so ya kama ƙafa da Nijar ne, saboda ɗimbin dukiyar da Allah ya sanya musu a cikin ƙasarsu. Su kuma ba su san yadda za su yi su tafiyar da abin ba. Shi kuma wannan Janar Tchiani ya taho da abun ne, ya taho da zuciya ne na insha Allahu zai kawo sauyi a jamhuriyar Nijar. Yanzu ana magana wannan uranium ɗin nan na Nijar, a cikin kaso 100, kaso iya 20 Nijar take amfani da, 80 duka Faransa dai. Kuma a kaso 20 ɗin nan idan an siyar da shi, waɗannan kaso 10 nan zuwa baya ne ajiye a bankin Faransa.
Kuma da Nijar za su je su ce suna son wannan kuɗin nan, ba su ne a matsayin bashi kuma a ɗaura musu kuɗin ruwa a taho da shi. Ka ga su waye suke ribataka da wannan abin. Yanzu ku duba shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, shekaransa kusan 80 a duniya, har yanzu shine shugaban ƙasar Kamaru, amma shi kansa bai san a ina yake ba. Kawai don saboda ya yi wa Faransa biyayya. Ya kamata mu Afirkawa mu ringa lura. Wayannan Turawan nan ba ƙaunar mu suke yi ba. Gwanda ma Rasha. Ita ma dalilin da ya sa su ma ba ƙaunar mu suke yi ba. Kawai dai suna yin faɗa ne da irin su Amurka da me yake da suna da ƙungiyoyin Turai. A ƙungiyoyin Turai shine dalilin da ya sa ita Rasha ma na gani kamar za ta yi adalci. Mu wuce dalili na biyu. Dakarun RSF sun ce za su iya yin sulhu da dakarun sojin Sudan idan har a shirye suke a bisa yarjejeniya kamar haka. A wani sanarwa da kuma yake fitowa, sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce sun daƙile wutar lantarki da kuma ruwan sha da kayan abinci. Duk wanda suka gani ya kai wa jakadun Faransa, to hukunci zai iya hawa kansa. Ku ji fa. Ya kamata mutanen ƙasashenmu na Afirka ku ringa lura. Ko ba za a ji daɗi ba idan har aka ce ga wani nan yau ya zo zai kawo mana sauyi. Ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ko abin da ya yi mana ba mu ji daɗinsa ba, ya kamata a ringa haƙuri, a ɗan zuba masa ido a gani. Da izinin Allah, tun da gyara ya kawo, Allah zai taimake shi. Amma mutanen mu sam ba sa ganewa. Yanzu kamar wayannan ƙasashen Turan nan sun mulke mu. Yanzu ka duba gani, duk inda Ingila ta rena, ta ba su 'yancin kansu, su za su buga kuɗinsu, su za su yi abin da ransu yake so. Amma jamhuriyar Nijar da irin su Senegal da irin su Kamaru da sauran ƙasashen da Afirka ta rene su, har yanzu da kuɗin Faransa suke amfani. Kuma duk shekara ba ana lissafin kasafin kuɗi ba? Menene yasa idan ana lissafin kasafin kuɗi ba za su zauna su yi a cikin ƙasarsu ba? Dole sai sun ɗauka sun tafi da shi a Faransa tukunna za a yi kasafin. Kuma da an tafi yayi Faransa an yi kasafi, ba zai yiwu ku dawo da kuɗinku ba. Za su riƙe muku kuɗin ne, kuma da kun tayi kun ce za ku je ku karɓa, da kun ce kuna son abinku, sai a ba ku kuɗin da kuɗin ruwa a taho. Yanzu dan Allah ka ji wayannan Turawan nan da zalunci. Kuma ga abu na biyu da ni yake sosa min rai shine za su siyo ɗimbin makamai su ba wa 'yan ta'adda. Bayan sun siyo ɗimbin makamai sun ba 'yan ta'adda, faɗa zai yi yana yin yawa cikin ƙasashenmu na Afirka. Mutanenmu za su rasa ya za su yi, sun rasa ya za su yi. Da sun ce za su yi gudun hijira kuma su je ƙasashensu, kuma sai suna hanawa, suna kamawa, su kashe na kashewa, su ringa kai waɗanda su kashe na kaiwa, su kama waɗanda za su kai prison. Sai waɗanda Allah ya tsallakar su ne suke shiga cikin ƙasar. Kuma a can ɗin ma in ka je ba tsira kai ba, ana ta ma kallon kai biri ne ba mutum ba. Sun hana ku zama lafiya. Sun ƙi su bar ku ku tafi ƙasanku. Sun ƙi su bar ƙasanku ku zauna lafiya. Kuma sun ƙi su bari ku tafi ƙasarsu. Ga mulkin zalunci. Kuma su da an tashi abu, da an taɓa 'yan ƙasansu, za su ce wai me yake da suna hakkin bil'adama, waye waye yake da suna, mutum ɗaya kashe a ƙasansu. Za a ga ana tattafiya kotu ana je ka dawo. Amma nan sai a zo a kashe mana mutum 100, 500, 600. Ba komai ne a gare su ba. Yanzu nan kwanan nan bai jima ba, mutum 900 ne suka mutu a cikin ruwan tsakanin Libya da me yake da suna da ita Italy. Wannan labarin gashi nan shiru kake yi, ko kwana 3 ba ana yin sa ba. Amma da wani bature ne ya ɓata a cikin ruwa, an ringa maganganu a kai, wai ka ba komai, akwai Allah.
Waɗannan mutanen nan, insha Allahu yanzu mu ma mutanenmu kansu ya fara wayewa, babu wani ɗan iska da zai zo ya ce zai cuci mutanenmu. Allah ya ba wa ƙasa Nijar lafiya da ma Najeriya baki ɗaya. Yanzu za mu tafi bayani na biyu. Yanzu dalilin faɗan Sudan. Duk makircin Faransa ne da me yake da suna da Amurka da sakacin sauran mutanen ƙasashen Sudan ɗin nan. A matsayinsu na 'yan ƙasa an haɗa su faɗa. Sun je suna ta kashe-kashen juna. Su kuma Yahudawan nan sun je sun zuba musu ido. Kawai za su je su zauna a kan me yake da suna teburin sulhu a ce za a yi sulhu. Yanzu ga yana tun da aka fara wannan faɗan Sudan ɗin nan an kai sama da mutum 20,000. Ga sama da mutum miliyan 2 sun yi gudun hijira. Ga sun hassasa faɗa kuma da mutanen za a ce za a ba su su tafi ƙasan nasu kuma su ce a'a ba zai yiwu ba. Wai 'yan gudun hijira za su zo su musu yawa a cikin ƙasa su hana 'yan ƙasa samun aiki kuma sun hana ku ku zauna lafiya. Yanzu ga shi nan faɗa gaba ɗaya ya ƙazanta. Birnin irin su Khartoum ɗin da wa yake da suna yanzu idan ka je birnin Sudan nan za ka ga kamar ba kowa. Kuma da haka an tashi za a ce akwai masu kare haƙƙin bil'adama, akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai irin su Amurka, ba su da wani amfani. Nijar ɗin ma rena ta aka yi. Inda gaske suke su je Sudan ɗin su sasanta mana. Shi wannan ECOWAS ɗin da suke magana su tafi ƙasashen irin su je ƙasar Sudan su yi sasanci mana. Wai kwanakin baya ba daban da mutuwar zuciyan shugabanninmu na Afirka. Wai sun tashi ne ba sun je fa Rasha fa. Wai za su sasanta rikicin Rasha da Ukraine. Kuma a lokacin ana matsanancin faɗa tsakanin me yake da suna dakarun RSF da rundunar sojin ƙasar Sudan. Wai sun tashi ne za su je su yi sasanci a can. Don Allah ka ji. Kamar kare ne aka ce ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ku ga inda kuke matsala ta riga ta yi katutu kuma ku tashi ku je ku ce can za ku je can wani uwa duniya ku yi sasanci. Ku fa ji wannan maganan fa. Haba. Ya kamata mutanenmu mu ringa lura, mu ringa yi wa kanmu adalci. Wannan abin da wannan turawan nan suke mana ba abu ne wanda ya kamata ba. Yanzu ga shi nan yau tun da aka fara faɗan Rasha da Ukraine. Ga shi nan har yau faɗan yi ake yi. Su ƙasashen Turawan yamma suna ta ziga Ukraine suna ce a ƙarshe su za su yi nasara. Ga irin su yankin Donbass, yankin Mariupol da me yake da suna sauran yankunan idan ka je kawai kufai ne. Ga gine-gine ne masu kyau duk an rusa su. Yanzu a ce a bari ma akan Ukraine ɗin ta yi nasara. Idan Ukraine ɗin ta yi nasara mene? Kamar kai ne fa za ku yi faɗa da mutum fa. Mutum ne wanda ya fi ƙarfinka bayan ya gama ciccima baki. Kawai a ƙarshe kawai ka ɗauka ka jefar da shi a ƙasa. A ai ka yi nasara. Kuma ga nan ya fasa ma gefen ido ɗaya, ya karya ma ɗaya ƙafa kuma ya karya ma hannu. Kawai an zuzzuga ka kuma ga nan wasu a gefen nan suna cewa da kun fara faɗan za su riƙe wa wane ƙafa ɗaya saboda haka dai kai ne za ka yi nasara. Faɗa ba shi da amfani. Insha Allahu ƙasa Nijar ta zauna lafiya. Allah ya ɗaukaka Nijar da Najeriya da ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Masha Allah, wannan bayani na fitowa ne daga tashar ku ta Littafi TV. Wannan shine tasha, a danna mana subscribe, a danna mana like,